بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci, katafaren masallaci mai albarka da ke wannan cibiya mai albarka ta Darul Hadithi As-Salafiyya da ke nan birnin Zazzau, ina wa kowa da yake nan da wanda ke nesa gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, lahul hamdu fil ula wal akhirah, tare da yin addu'a ta musamman ga bawan Allah al-mu'assis na wannan markaz kuma wannan cibiya, marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad Awwal Albani, taghammadahu Allahu azza wa jalla bi rahmatihi alwasi'a wa adkhalahu fasiha jannatihi wa rafa'a darajatahu fi illiyin wa alhaqahu billadhina an'ama alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya karɓi shahadarsa, ya gafarta masa tare da dukkan malaman sunna waɗanda suka rigaye mu. Allah ya sa mu bi gurbinsu da alkhairi, mu ma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ina kuma gaisuwa ta girmamawa ga jagorori da imamai da kuma malamai na wannan cibiya mai albarka waɗanda suka zama khulafa'u khair wa shi Fadilatu Sheikh Albani Zaria rahimahullahu ta'ala, da su suka gayyace ni a wannan markaz saboda ta'awuni da muke yi da su akan da'awa ta musulunci. Allah ya amfanar da mu da su gaba ɗaya, ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu, kuma ya amfanar da mu da abin da muke faɗa da abin da muke aikatawa. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa akan wannan aiki jabbar da tun daga kan bayan rasuwar malam ba abin da kake gani sai ƙarin ci gaba wanda kai ka ce yana nan wa ziyada. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su lada akan duk wata niyya da wani aiki na alkhairi da ya fara da su suka ɗora a kai. Taken wannan maudu'i namu na yau shine corruption da illolinsa ga rayuwarmu da addininmu, ga rayuwarmu ta duniya da lahirarmu.
Wannan maudu'i na daɗe ina tunanin yaushe kuma a ina zan yi karatu na musamman a kansa, saboda maudu'i ne da nima nake buƙatar yi wa kaina nasiha a kai, kuma nake buƙatar duk wanda nake ƙaunarsa in razanar da shi da abin da nake gani ko nake ji na daga hukunce-hukuncen Allah da nassoshin addinin Musulunci dangane da wannan mugunyar ɗabi'a da ta zama ita ce mai halakarwa tun a da har a yanzu ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakika wannan maudu'i yana da muhimmanci a gare mu, kamar yadda muke ba da muhimmanci ga al'amura da suka shafi aƙida da al'amuran da suka shafi ibada, haka kuma muke da buƙatar yi wa kanmu nasiha daga lokaci zuwa lokaci da razanar da juna akan maganar haƙoƙi da suke da alaƙa da dukiya. Wata fitina ce da tun manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ankarar da mu a kanta da haɗarinta ga al'ummarsa, ya ce wa fitnatu ummati almal. Babban jarabawa akan al'ummarsa ta zama akan dukiya ne. Muna ta'amuli da dukiya kullum, muna buƙatar ta, saboda Allah ya ce rayuwarmu ma da ita take tsayuwa. Amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ay allati taqumu biha hayatukum. Rayuwarmu ba ta zama ta inganta dole sai da kuɗi. Da kuɗi muke sayan abin da za mu ci, da kuɗi muke noma ko mu sarrafa abin da za mu ci, da kuɗi muke saya ko mu sarrafa tufafin da za mu sa, da kuɗi muke gina wurin da za mu zauna kuma mu samar da abubuwan buƙata na cikin gidajenmu, da shi muke samun abin hawa, da shi muke yin bukatu na rayuwa na yau da kullum. Kullum ɗan adam yana buƙatar kuɗi saboda rayuwarsa ta gudana a ranar tasa ta yau da ta gobe da ta jibi kamar yadda ya buƙata a jiya. Balma kullum bukatunmu ƙaruwa suke yi, abin da muka buƙata jiya yau sai mu ji mun fi buƙatar sama da abin da muka buƙata a jiya. Mata a cikin gida da yara ƙanana da masu gida da tsofi, babu wanda baya buƙatar ya kashe kuɗi, babu wanda baya buƙatar ya saya ko ya sayar, babu wanda baya buƙatar samun mata'i na duniya da zai yi amfani da shi. Kuma Allah ya gina zukatanmu bisa ɗabi'antuwa ta son arziki. Zuyyina linnas hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara. An cusa wa mutum ba ma iya son kuɗin da zai kashe na yau da bukatunsa na yau da kullum ba, a'a, yana ma so ya samu taskantattun taskoki ne na dukiya. Kuma annas dukkan mutane ne, kowa yana son wannan. Ɗabi'a ce ta ɗan adam aka kinsa masa bisa ɗabi'a ta jibillarsa, yana son kuɗi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair shine almal. Don haka sai ɗan adam yake gwagwarmaya wajen neman kuɗin nan, amma sai shaiɗan ya shigo cikin wannan hanya ta ɗan adam, tun da ganin ɗan adam yana matuƙar buƙatar kuɗi dole, kuma rayuwarsa ba za ta taɓa daidaita ba sai da kuɗi. Sai shaiɗan ya shigo hanyar ya sanya wa mutane son su samu kuɗi ta kowace irin hanya, sawa'un wannan hanyar ta tsarkaka ko ta ƙazanta, Sawa'un wannan hanya ta halatta ko ta haramta. Bal sai shaiɗan ya ƙawata wa mutane son duniya ta yadda hanyar da ake samun kuɗi ta haram ta fi yawa kuma ta fi tashe sama da hanyar da ake samun kuɗi ta halal. Sannan a cikin mutane gaba ɗaya bayan Allah, waɗanda suka samu kuɗi tsarkakakke suke ci da shi, suke sha da shi, suke tufafi da shi, suke abun hawa da shi, suke gidan shiga da shi, su ne suka fi ƙaranci sama da waɗanda suke wawura daga hanyoyi na haram. Wannan matsala ce babba a gare mu a rayuwarmu a dukkan duniya, sannan kuma matsala ce a gare mu a rayuwarmu mu a musulmi ala wajihin khas, sannan matsala ce babba bayan mun mutu. Inda ba don haɗarin da dukiya yake da ita ta fuskar kai mutane wuta, kuma wutan nan wuta mai ci balbal, wadda ta zama ɗaya daga cikin hanya mafi tattaran mutane ta kai su wuta, da ba ma da buƙatar sai mu riƙa kururu ta wannan maudu'i a yanzu. Amma wallahi ina ji wa kaina tsoro, ina kuma ji wa duk wanda nake son sa tsoro akan ranar da za mu tsaya a gaban Allah ya mana hisabi akan kuɗaɗen da muka samu, min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, ta ina muka samu tukun kafin a tambaye mu ta ina muka kashe. Da ni da ku duka yanzu a cikin kyaftawa da bismillah in ce maka nawa ka kashe jiya, sai ka yi dogon tunani kafin ka tuna. Nawa ka kashe a mako guda, nawa ka kashe a wata, nawa ka kashe a shekara. To a ce tun daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da ka mutu za a canza kuɗinka zuwa mafi ƙarancin fractions ɗin kuɗi, a riƙa tambayar ka nawa ka samu kwabbanka da sulallanka da nerorinka da dalolinka da riyalanka. Sai an fayyace duka ka ci jarabawar ta ina ka samu kafin a zo maganar ta ina ka kashe. Wannan babbar musiba ce a gare mu da ya kamata mu ja kunnen junanmu, musamman da aka jarrabe mu da samun kanmu a cikin wata ƙasa wanda wannan ɗabi'a ta samun dukiya ta kowace irin hanya ta haram ta zama ita ce uwa ba da mama a rayuwarmu gaba ɗaya. Dukkan al'amura namu tun daga sama zuwa ƙasa sun dagula, sun dulmuya a cikin harka ta corruption. Ya zama kamar wani zance ne abin raha in ana magana akan wannan kalma ta corruption. Wannan ƙasa da muka samu kanmu a cikinta a wannan yanki na nahiyar Afirka, wanda ya fi kowane nahiya daga cikin nahiyoyin duniya dulmuya a cikin corruption, da mu kuma ƙasarmu da ta zama ta musamman, da ya zama ta yi ƙaurin suna yadda duk inda aka ganka a duniya ka zama ramzi ne na corruption, illa ma rahima rabbi. Wannan ƙasa tamu da nake magana a yanzu, a index ɗin corruption index na Transparency International, wanda shine latest na shekarar bara tunda ba a fitar da na bana ba, wannan ƙasa tamu ita ce ta 154 a cikin ƙasashe 180 da aka yi bincike akan corruption a cikinsu. Akwai ƙasar da ta ci ta ɗaya, akwai da ta ci ta biyu, akwai da ta ci ta uku. A cikin 180 mu ne na 154.
Abin da ya sa wannan abin ya dame ni shine wannan alƙalami shine mafi girma da aka taɓa samu a tarihin Najeriya. Ba a taɓa samun lokacin da Najeriya ta yi zurfi a corruption inda har ta zama ita ce ta 150 da wani abu ba, sai wannan shekarar ta bara. Don haka wannan shekarar da muke ciki kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kullum ƙaruwa yake yi. Shekarar da ta gabace ta mune na 149, muka ƙaru, ƙasashe biyar suka fi mu, muka zama na 154. To idan kullum ƙaruwa ake, mune na nawa a yanzu? Wannan ƙasa tamu ta riga ta saba da wannan tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai. Shekara 10 da suka wuce, a 2012, aka ba da alƙaluma cewa Najeriya an yi handamar kuɗi na haram na daga dukiyar da al'umma da talakawa gaba ɗayansu za su amfana da shi, kuɗin da ya kai sama da biliyan 400 na dalan Amurka, wanda wannan kuɗin ni ban ma san lissafinsa ba a naira. To daga 2012 zuwa yanzu kuma nawa ne kake tsammani wannan alƙaluma a yanzu? Ta yiwu sun zama ma ana lissafin su ne bigairi hisab, shi yasa ban ma ga alƙaluma na yanzu ba. Latest ɗin da na gani, in dai daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne, shine na 2012, shekara 10 da ya wuce. Sa'an nan kuma ta dukkan ɓangarori na rayuwa, tun daga kan sama a gwamnatin tarayya, dukkan fuka-fukan gwamnatin tarayya guda uku, na ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisar dokoki da ɓangaren shari'a, da kuma ka sauko ƙasa, gwamnatocin jihohi a tsakiya da gwamnatocin ƙananan hukumomi a ƙasa, da kuma ka fita daga cikin gwamnati ka koma private sector, 'yan kasuwa da masu kamfanoni da masu sana'ar hannu. Wannan magana ta corruption da cin dukiyar haram ta yi naso a cikin kowace irin fuska ta rayuwarmu. Babu wani ɓangare da ya kuɓuta a ciki. Ya shiga har cikin gidajenmu. Tsakanin mutum da matarsa zai yi corruption akan haƙƙinta, tsakaninta da shi za ta yi corruption akan kuɗin da aka bata na cinta da kishiyoyinta da 'ya'yanta da 'ya'yan kishiyarta da iyayen mijinta. Kai ba shi ba, ya sauka har cikin 'ya'ya ƙanana, har yaran da za su je firamare suna iya yin ƙarya a ba su kuɗi za su sai littafi ko za su kai makaranta saboda suna buƙatar ƙarin kuɗin tara. Ba wannan ba kaɗai, ya shiga har cikin harkar addini, inda a ciki ake wa'azin akan a haramta. Malamai na addini ba su kuɓuta ba wajen mutum ya yi amfani da sunan zai yi wani abu na addini a tara kuɗi a bashi ya cinye kuɗin. Ko malami mai wa'azi ya karɓi kuɗi da sunan tallafawa wata harka ta da'awa, alhali yuridu an yunfiqahu ala nafsi. Ko limamai ba su kuɓuta ba akan kuɗaɗe na asusun masallaci, da su da ladanai da 'yan kwamitin masallatai. Ko malamai na islamiyya da za a haɗa kuɗin da za a biya malamai, wani ya ci kuɗin sa kuma ya ci kuɗin wani cikin malaman, da kuma waɗanda za a ajiye kuɗin na addini ba da sunansu ba, su su je su ɗauke. Babu inda ba a yin corruption a cikin al'amuranmu na rayuwa. Wallahi ba wanda ya fi mu buƙatar yi wa kanmu nasiha. Kamar yadda na ce, dukkanmu nan galibinmu daga ma'aikatan gwamnati sai masu sana'a ne. Mu ma dukkanmu muna da buƙatar mu jawa kanmu kunne, saboda kar ya zama kana ganin mutum a nan Kamar alamar na Allah ne, sai an je gaban Allah kaga abun kunya ya tabbata a gare shi. Ba abun kunya kamar kunyar ranar kiyama, yawma tublas sara'ir, ranar da za a bankaɗo a bayyana sirrace-sirracen mutanen da aka yi tsammani nagartattu ne, ashe waɗannan mutane sun yi asarar rayuwarsu a gaba ɗaya. Mutane sun ɗauka nagari ne, su ma wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sun ɗauka daidai suka yi. Sai da suka je suka samu Allah, sai suka ga wahila bainahum wa baina ma yashtahun, suna tsammani mai kyau sai suka ga mummuna. Don haka ya jama'a, wannan duka matashiya ce, kamar yadda na ce nasiha ce gare ni da ku, don Allah mu saurari wannan gargaɗi. Corruption, wannan kalmar ta larabci ce, ta turanci ce, kalma ce da ta haɗe abubuwa da yawa waɗanda bisa ga harshen Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi sallama da maganganun malamai na fiƙihun musulunci ta faɗa cikin ƙofofi guda bakwai. Ƙofa ta farko ita ce alfasad. Yaren zamani yana kiran corruption da cewa alfasadul mali, wato ɓarna da aikin asha da neman tara kuɗi na haram. Wannan shine ake ce mishi alfasad. Addinin musulunci ya yi faɗa da wannan tun zamanin tale-tale, kuma dukkan annabawa yayin da suka yi ƙoƙarin faɗa da shirka sun kuma yi faɗa da corruption tun a zamaninsu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin awfu al-kayla wa la takunu minal mukhsirin وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Annabi Shu'aibu yana cikin wa'azinsa ga mutanensa, bayan maganar su bauta wa Allah, sai kuma ce ku daina corruption, masu awo su yi awo daidai, ‘yan kasuwa kenan, waɗanda kuma suke riƙe da dukiyoyin mutane kar su rinƙa cin dukiyan mutane suna handama, wala tabkhasu nasa ashiya'ahum. Sannan kuma kar ku rinƙa watsa barna da corruption a bayan ƙasa, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Annabi Musa alaihi salam da shi da waɗanda suka taimaka masa wajen da'awa sun yi faɗa da corruption bayan sun yi faɗa da kafirci da shirka. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance cikin mutanen Annabi Musa da aka gane zai kawo corruption aka taru a kansa, a ƙarshe kuma da Allah ya gaba zai gyaru ba, haka Allah ya kau da shi a tsakaninsu. Inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Suka ce da shi kar ka nemi yin corruption a bayan ƙasa, Allah baya son masu corruption. A ƙarshe da ƙaruna yaƙi, Allah ya kama shi, saboda yana daga cikin abin da Allah ke gaggawar uquba tun daga duniya akan mutum shine corruption. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. A gaban mutane Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi. Shi Annabi Shu'aibu da muka faɗa a baya alaihi salam, haka shi ma mutanensa, idan corruption yayi yawa a cikin zuciyar mutum baya son wa'azi, kuma ko an yi masa zai rena masu wa'azin, kuma zai iya zagin malamai da duk wanda ya gaya masa gaskiya.
Saboda in corruption ya yi katutu a zuciyar mutum, baya so a ce masa Allah. Shi yasa su ma suka ƙi, suka ce da shi, fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. In gaskiya kake, ka saukar mana da wani yanki na sama ya faɗo a kanmu. Allah ya ce fa kadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Allah ya ce wata azaba ce ta ranar inuwar wuta, saboda wani hayaki ne ya tirnike a sama, shine wanda ya jijjiga su ta ƙarƙashin ƙasansu kuma fa akhadhatuhum rajfatu fa asbahu fi diyarihim jathimi. Yana daga cikin abin da Alƙur'ani ya kira corruption shine al-ghulul. Al-ghulul shine handama da babakere a cikin kuɗin da ba naka ba, musamman kuɗi na amwalul amma, kuɗi na al'umma, kuɗin da aka ajiye saboda a raba wa mutane da yawa, ko na haƙƙin jama'a ko na haƙƙin al'umma, ba na mutum guda ba, kamar na gwamnati ko na ƙungiya, wanda za a yi aiki na wanda jama'a da yawa za su amfana, ba na mutum ɗaya ba, sai ka ɗauki wani abu daga ciki. Wannan shine alghulul. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Allah ya ce bai dace ba a ce wani annabi a tuhume shi da cewa ya yi handama da babakere. Ya ce domin duk wanda ya yi haka sai ya zo da shi a ranar kiyama. Yana daga cikin abin da ake kiran corruption a harshen musulunci hadayal ummal, albarkar ofis, in ji 'yan Najeriya. Shine ka je ka yi aiki a biya ka albashinka, sannan bayan albashinka kuma sai ka riƙa samun waɗansu bututu da suka buɗe inda za su rinƙa ɗigo maka da indararo na wani kuɗin wanda ka samu, wanda ribar ƙafa ne ba albashinka ba, amma ba ta hanyar da a hukumance ya halatta gare ka ba. Kamar ka je ka yi wani aiki da aka ce ka yin ka gama, amma sai wanda ka yi masa aikin, wanda wajibinka ne ka yi masa, shi kuma da ka gama sai ya ɗauki wani abu ya baka kyauta, ba kai ka roƙe shi ba. Wannan shine hadayal ummal. Wannan ma yana cikin corruption a musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Humaid al-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa wani mutum a matsayin sa'i na zakka. Wannan da aka naɗa sa'i na zakka sunansa Ibnul Lutbiyya. Ƙwararre ne a harkar lissafi, ƙwararre ne a harkar sanin dukiya da yadda ake iya cire fraction ɗin zakka a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya taɓa naɗa mutum sai ƙwararre. Don haka sai ya aike shi ce je ka karɓo zakka na wuri kaza da wuri kaza. Mutumin nan sai je karɓo yadda aka bashi, bai taɓa ko ɗaya ba a ciki. Sai zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce gashi nan an karɓo shanu kaza da raƙuma kaza da kuɗi kaza da abu kaza da kayan amfanin gona kaza. Ya gama lissafi komi daidai, bai rage ko ɗaya ba. Sai ware wasu a gefe sai ce wannan kuma ba zan ɓoye ba, zan gaya maka, wa hadha uhdiya li, wannan kuma albarkar ofis ne. Bayan na gama ne sai aka bani wannan kyauta saboda sun ga na iya aiki kuma na musu yadda kace, shi yasa suka bani kyauta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana sai ya ga ba tsakaninsa da Ibnu Lutbiya ba ne kawai, sai ce a kira mutane ya hau mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari aka tara jama'a. Saboda wannan magana tasa da Ibnu Lutbiya magana ce da take da alaka da ƙasa baki ɗaya, ba magana ce tasa da shi ba. Don haka sai tashi yayi jawabi. Ya ce ya ku mutane, ni zan naɗa mutum a ofis kuma in biya shi kuɗin aikinsa na albashi, sannan ya je ya gama aikin da na sa shi ya dawo, sai kuma ya ce mini bayan ya gama aikin, bayan kuma albashin da zan biya shi ga abu kaza da abu kaza an bashi. Ya ce a gwamnatin nawa?
Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi fayanzuru hal ta'tihi hadiyatu? Me yasa mutum ba zai zauna a gidan ubansa ba? Me yasa mutum ba zai zauna a gidan uwarsa ba, ba tare da ya karɓi ofishin gwamnati ba, ya gani shin za a riƙa ka masa har gida? Wannan abin da aka ba wa Ibn Lutbiya ya ce haza uhdiya li, kyauta aka ban, ba rage waye ba, manzan Allah bai yi musu ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan uhdiya li bai ce ni na tambaye su su bani ba, kuma bai ce negotiation aka yi cewa in na yi daidai nawa ne kaso na ba, ya ce bayan ya gama ne sai aka bashi wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan magana. Bayan ya gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa ya ce, ya Allah, na kuɓuta, na isar da saƙon da ka aiko ni da shi cewa wannan abun haramun ne, Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Yanzu don Allah, idan abin da Ibnul Lutbiya ya yi a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam corruption ne, don Allah yaya halin da muke ciki a ƙasar mu? Abu na huɗu da corruption yake nunawa a shari'ar musulunci shine arrishwa, shine bribery, shine ba da cin hanci domin saboda a baka wani abu, ko saboda kar a yi maka wani abu, ko saboda a yi maka wani abu. Kai ka bayar don saboda kana so ka samu a baka promotion, ko saboda a naɗa ka a ofis kaza. Kai ka karɓa saboda kai jami'in tsaro ne, don saboda wane ya wuce, kai kuma ka samu ka ƙara akan albashinka, saboda gwamnati bata biya ka albashin da ya ishe ka na zama a rana ba. Bayan da za a yi mutane su wuce a mota suna shan AC, kai kana rana kana riƙe da bindiga, su suna ta wucewa, kai ma ya kamata ka rinka karɓan wani abu da zai complementing wannan wahalar da kake yi. Wannan shine arrishwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Imamu Ahmad da Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito, hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Amr dan Al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Rasulullah, ay Abdullahi ibn Amr yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama arrashi wal murtashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karɓi rashawa da duk wanda ya bayar, Allah ka tsine masa. Wannan fa daga bakin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsine wa wanda ya karɓi rashawa, Allah ya tsine wa wanda ya ba da rashawa. Kana tsammani sai ka ce amin kafin Allah ya karɓa? Baka buƙatar ka ce amin. Abu na biyar da rashawa ke shiga ciki shine alghish. Corruption yana shiga cikin alghish. Shine masu sana'a a ɗauke ka za ka yi aiki, a biya ka kuɗin wannan ƙofar, ka ce ƙofar za ta ci 50,000 ko 40,000 ko 10,000, sai ka je ka siyo kayayyaki, sai ka yi substandard wanda zai ci 8,000 sai ka ci 2,000, wanda zai ci 25,000 sai ka ci 5,000 ɗin, wanda zai ci 30,000 sai ka ci 10,000. Ana haka ko ba a haka? Alghish shine mutum zai ɗura abu a cikin abin da za a saya na abinci, sai mutum ya ɗauka wannan kayan abincin kilo 1 ne, alhali kilo 1 ne ba awo kaza na gram. Ko kuma mutum zai san'anta wani abu, sai a ɗauka wannan abun original ne, ashe ba original ɗin ba ne. Wannan shine alghish. Mutum zai sai da wani abu na kayan abinci, sai kawo masu kyau ɗin sai ɗora a sama, saboda su za su jawo kwastoma, kuma shi ya jawo ka saya, domin inda ya ɗora ya bar su a wargaje haka ba zai sa ka zo ka taya ba. Dabino ne, albasa ce, kayan gwari ne, dankali ne, ko menene. Ko kuma a cikin buhu sai ka zuba waɗanda suke gama gari a ƙasa, sai ka kawo masu kyau sai ka sa, ta yadda aka ɗiba da kwanon awo za a samu masu kyau.
Ko kuma kuɗi ne za ka miƙa kai da ka saya, sai ka kawo munanan sai ka ɓoye a tsakiya, sai ka sa masu kyau ta yadda in ya gani zai ce ba sai ya ƙirga ba, ashe a ciki akwai waɗanda suka yi dameji, sai ya zo ƙirgawa sai ya asarar waɗansu daga cikinsu. Wannan shine alghishu. Ki karɓi kuɗin cefane a wurin mijinki akan za ki dafa abinci iri kaza iri kaza, za ki sa nama, za ki sa abu kaza, sai ki zo ki rage kuɗin saboda sauran ki sa a adashi, sauran ki yi abu kaza na bukatunki, wanda kuma mijinki ya ɗauki nauyin bukatunki na wajibi duka. Wannan buƙatar taki ce ta kanki, ki cire wani kuɗi wanda baki sanar da shi ba, sai ki yi wani abun da ya yi tsammani iya kuɗin da ya baki shi kika kashe, ashe akwai ragowar canji. A madadin irin wannan ragowar canji ki rinka tara su, ran da kuɗinsa bai cika ba ke kuma ki cika da su ko ki gaya masa, baki haka ba. Wannan shine alghishu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kasuwa yana ran gadi, sai ga wani ya tara kayan gwari. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga kayan gwarin nan duk mai kyau ne a ido, sai ya tsoma hannunsa a ciki, yana sawa sai ya ji jika-jika a ciki, ta waje kuma ba jika, ashe akwai rubabbu a ciki. Sai ya ciro hannunsa sai ya gani, sai ce me wannan? Ma hadha ya sahibat ta'am, me wannan abin da nake ganin? Sai ce ya Rasulallah, asabathu sama'u ya Rasulallah. Su ba sa yin ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ba ya ɓoye ɓoyayyun ba ne a ciki da gangan. Sai ya ce ya Rasulallah, ruwan sama aka yi sai ya ɓata na cikin, na waje kuma tunda iska tana hurawa ba zai lalace ba, shi yasa haka. Wannan mutum fa bai ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya zo ya saya ko ya zo ya taya ya gani a ɓoye ba, don ba sa yi wa manzan Allah ƙarya. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa afala ja'altahu fawqa at'am, me yasa baka kawo mummunan ka ɗora a saman kyakkyawan ba, kai yarahun nas, don mutane su gane cewa akwai mummuna a ciki, inda ba don na sa hannuna ba ni da ba zan sani ba. Man ghasha falaysa minni, duk wanda yake algishu baya tare da ni. Kana ta sallah biyar, kana ta azumi, kana ta hajji, kana ta wane ne, kana ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ashe baka sani ba manzon Allah ya ce ba shi ba kai. Man ghasha falaysa minni, duk wanda yake yin algishu baya tare da ni. Don Allah ina amfanin sana'arka, ina amfanin kasuwarka, ka tara arziki, ka ci, ka zo masallaci, ka je lahira kuma manzon Allah ce ba ruwansa da kai. Kana tsammani sai ya dawo nan ne ko ka gan shi a mafarki ya ce da kai ba ruwansa da kai kafin ka yadda? Ai ma'anarsa a ranar kiyama zai iya ka akwai barazanar ka zo kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce fasuhukan fasuhukan, saboda tun a nan ya ce maka falaisa minni, kai kuma baka ji ba. Hanya ta shida ita ce sata da ake yi ta hanyar kuɗin wani ka ɗauka a ɓoye bai sani ba, shi ma wani ɓangare ne na corruption. A kansa ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Bukhari da Muslim, ya ce la'anallahu sariqa, Allah ya tsine wa ɓarawo, yasraqul baydata fatuqta'u yaduhu, zai saci kwai har a yanke masa hannu, wa yasriqul habla fatuqta'u yaduhu, kuma ya saci igiya har a yanke masa hannu. Bi ma'ana ya saci kwai, yana gani abu ne mai sauƙi, da haka ake koyon sata. Tun daga gida ka saci kwai, ka saci kwabo, ka saci taro, ka saci waye, in ka zo ka ƙara jin daɗi gobe ba kwai za ka sata ba, in yau ka saci igiya gobe ba igiya za ka sata ba, haka haka za ka yi ta har ka zo ka kai inda za ka saci abin da za a yanke maka hannu. Tun daga kan kwai, duk wanda ka ga ya zama babban ɓarawon da ya saci rubu'u dinar ya fara daga satar kwai ne da makamantansa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa sata daga kaɗan sai dai ai ta haurawa, saboda hanya ce ta shedan, mutum baya ji kaɗan ya ishe shi. Abu na bakwai da ake kiransa corruption ko yake shiga cikin babin corruption shine shafa'a, amma ba saboda Allah ba. Mutum ya zo neman alfarma a wurinka akan yana neman admission a makaranta, sai ka nema masa admission ɗin akan aikin da dama aikinka ne, sai ka ce sai ya baka wani abu.
Mutum haƙƙinsa na albashi ya makale, ko wasu allowance ɗinsa na gwamnati da ya yi ya halatta, ko wani abin da yake buƙata zai yi tafiya, haƙƙinsa ne, sai ya zo ta wurinka, kai ka je ka bi masa a bashi haƙƙinsa, sai ka je ka yi, kai kuma sai ya baka wani abu sai ka karɓa. Wannan shine ake ce ash-shafa'atu lil ajri dunyawi, shine mutum yayi abu don a bashi ladan duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Al-Buraida ibn al-Husayb, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manista'malnahu ala amalin. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Umama Al-Bahili daga riwayar Abu Dawud, hadisi ne hasan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shafa'a li akhihi shafa'a, duk wanda yayi wa ɗan uwansa wani taimako, wata alfarma, ya sama masa, ya masa hanya akan wani abun da shine kadai zai iya masa, a madadin ya masa saboda Allah, don ɗan uwansa musulmi ne, ya rasa yadda zai yi, sai ya bi ta hanyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ahda lahu hadiyya, shi kuma bayan ya ji daɗin ya taimake shi sai ba shi kyauta, ba fa negotiation aka yi ba. Fa ahda lahu hadiyya, sai ba shi gift, shine kyauta. Fa qabilaha, kuma yarda ya karɓa. Faqad ata baban aziman min abwabir riba, wannan mutum ya shiga wata babbar ƙofa daga cikin kofofin riba. Don Allah, ya kofofin riba suke? Waɗannan ƙofofi guda bakwai dukkansu corruption yana shiga ciki. Yanzu don Allah, mun tsira daga cikin waɗannan ƙofofi gaba ɗaya? To ta yaya ake yin corruption ɗin a cikinsu? Ɗaya daga cikin hanyar da ake na corruption shine a ce akwai haƙƙinka a wani abu, sai a biya ka haƙƙinka. Sana'a ce ka yi, kuma kuɗin da kuka yi ciniki da wanda za ka yi sana'ar ya biya ka kuɗinka. Makanike ne kake, sai kuka yi ciniki, nawa ne kuɗin gyaran? Kuɗin gyara 1,000, kuɗin gyara 5,000, kuɗin gyara 10,000. Amma bayan wannan kuɗin sai ya yi dabarar da zai sa wannan kuɗin bai ishe shi ba, sai ya yagi wani abu daga ɓangarenka, shi kuma bi ghairi tibin nafs, ba tare da ranka yana so ba, kuma ba tare da ka sani ba. Ina fata ana fahimta. Ko kuma mutum ne ma'aikacin gwamnati ko ma'aikaci a ƙarƙashin wani, ko individual ko company, suka ɗauke shi aiki, ana biyansa albashi a wata ko a sati ko a shekara ko kuma a kowace rana. Sai zama bayan wannan albashin nasa kuma sai waɗansu abubuwa suna shigo masa waɗanda a hukumance ko a alaƙa ta sharaɗi da ke tsakaninsu da wanda ya ɗauke shi aiki babu wannan abun. Shi ne sai yadda ya ɓullo da hanyar yana tatsa yana karɓa. Wannan shine ma za da alar ratib, abin da ya ƙaru akan haƙƙinka da shi ne aka ɗauke ka, wanda lokacin da aka zo ɗaukar ka aiki, idan albashin ya kasa maka, ba wanda ya ce maka dole, sai ka bari wani ya karɓa. Duk aikin da kaga an baka, idan kai baka so, akwai wani yana so. Don haka in kaga bai maka ba, sai ka bari sai ka nemi wani. Albashi ne bai cika ba, don haka bari ka rinka karɓan wani abu saboda ka cika, ai ba a biya ni haƙƙina ba, don haka bari in karɓi haƙƙi ta wani wuri. To ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Buraida ibn al-Husayb, wanda al-Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, kuma Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, ya inganta cikin Sahihul Jami'i Sagir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ista'malnahu ala amal, duk wanda muka ɗauke shi aiki, farazaqnahu rizqan, kuma muka yanke masa albashi akan aikinsa, fama akhadha ba'da zalika fa huwa ghulul, duk abin da ya karɓa bayan abin da muka bashi, wannan shine gululin da Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Kana bukatan wani ƙarin bayani a nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dalla dalla? In dai aka yanke maka albashi, to duk abin da zai zo maka ta hanyar hukuma ka tabbatar halal ne kafin ka karɓa. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa huwa gulul, wannan shine gulul. Sannan ana samun corruption akan kuɗi tsaba.
Da kuma abin da ya jibanci kuɗi. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Khawla al-Ansariya, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce manzan Allah na ji shi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqq. Yace waɗansu mutane fa suna ninƙaya a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Yana nufi dukiyar al'umma wadda Allah ya ce a ba al'umma, wa atuhum min malillah alladhi atakum. Wannan kuɗin da Allah ya ce na al'umma ne, na Allah ne, sai mutum ya shiga yana ɗiban kuɗin Allah wanda ya ce a ba wa al'umma ko a musu aiki da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahumun naru yawmal qiyama, ya ce waɗannan mutane wuta ita ce tasu a ranar kiyama. Ana samun corruption ba ta hanyar kuɗi kaɗai ba, ana samu ta hanyar gidaje da filaye. Fili ne na gwamnati za a yanka, sai ka yi ƙoƙari ka yanki wani wuri, sai ka ba wa kanka certificate of occupancy ba tare da ka bi ta hanyar da ta dace ba, ko ku haɗa baki da wani daga cikin jami'ai sai a baka ba tare da haƙƙi ka cancanta ba, ko kuma ka karɓe wani fili ta hanyar da ba naka ba, sai ka sa a je a yi masa certificate a ƙwace filin ya zama naka. Ko wani allocation gwamnati ke bayarwa na gida ko na shago ko wani abu na fili, sai ka sayan da za ka yi ka je ka karɓa ka amfana da shi, ko ka sayar ko ka ba da haya ko ka riƙe a matsayin kadara don in ka mutu 'ya'yanka su gada. Kowace hanya ce kaya daga cikin abin da ya shafi landed property. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Hadisi ne da yake cikin Sahih Bukhari, ya ce man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqi, duk wanda ya riki wani abu na ƙasa ba tare da haƙƙi ba. A wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce manik tatafa shibran min al-ardi, ko da gwargwadon kamu ɗaya ne, iya fa wannan daga kan wannan yatsar zuwa wannan yatsar, abinda bai kai 1 feet ba, shine kadai iya abinda ka ci na haram. Ya ce to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khusifa bihi yawmal qiyamati ila sab'i al-ardin, za a tono wannan ƙasar, za a nitsar da mutum a cikin wannan filin har zuwa ƙasa bakwai. A wata riwaya bayan an yi masa wannan sai kuma a ɗebo iya faɗin ƙasar da ya cin, taku ɗaya, taku 50, hekta 2, sai a ɗebo ƙasar nauyinsa tun daga ƙasa, tun daga saman ƙasa zuwa ƙasa ta bakwai, sai a loda masa a kansa ya zama tifa da zai ɗauka a ranar kiyama. Yawan abin da ka ci, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ya ce yawan abin da ka ɗauka, yawan abin da zaka zo da shi a ranar kiyama. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wannan ba tatsuniya ba ne. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, za ku ga mutum ya ɗauko haka a ranar kiyama. Matuƙar ya ci ƙasa, wallahi sai ya zo da shi a ranar kiyama a kansa. Ko kai ne, wallahi sai ka zo da shi. Manzan Allah bai taɓa ƙarya ba, kuma ba zai ƙarya a nan ba. Ta yiwu kuma corruption ɗinka a cikin sauran kayayyaki ne, ba kuɗi ba, ba gida ba, a'a, nama ne ko kayan abinci da aka ce za a ciyar da ɗalibai, ko aka ce an ware don a taimaki waɗansu miskinai, ko aka ce an ware saboda waɗansu mutane suna cikin annoba za a je a ci da su, sai ka ɗiba ka je ka ci a gidanka. Ko kuma dabbobi ne waɗanda aka ce an ware su saboda za a yi wani abu a harkar wato kiwon dabbobi na gwamnati, sai ka cire ɗaya ko biyu ko iya abin da ya sawaka gwargwadon ofis ɗinka. A'a, wani abun hawa ne, mota ce ta gwamnati, ka yi amfani da ita, ko kuma ka sa aka juya ta ta zama private property naka, alhali na gwamnati ne. Duk da sauran kayayyaki na hukuma da ba kuɗi ba.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi cikin Bukhari da Muslim, wancan na Abu Humaid As-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ya ce ina rantse muku da wanda ran Muhammadu yake hannunsa. Duk inda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan, wallahi babbar magana zai yi. In dai ka yi imani da Muhammadu Rasulullah, in ka ji irin wannan, wallahi kar ka yadda ka faɗa a ciki. Ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la yanalu ahadun minkum minha shay'a, ba wani ɗaya daga cikinku da zai ɗauki komi, na kira ce fi siyaƙin nafi, komin ƙarancin abin da mutum ya ɗauka ba nasa ba na daga kayan hukuma, illa ja a yawmal qiyamati yahmiluhu ala unuqihi. Yace wallahi ranar kiyama sai ya zo da shi akan wuyansa yana ɗauke da shi. Sai da manzon Allah ya rantse fa za a yi haka, saboda kar wani daga cikin ku ya ɗauka magana ta wasa ne. Ko bai rantse ba yayi gaskiya. Wallahi tallahi ranar kiyama duk wanda ya ɗauki wani abu na gwamnati sai ya zo da shi a kansa ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba'irun lahu rugha, raƙumi ka ɗauka yana kukan raƙumi, haka za ka je yana kukan saboda ya tona asirin mutum a gan shi. Au baqaratun laha khuwar, saniya ka ɗauka wadda take mo mo, haka za ta yi da ƙarfi, mutane suna ganin ka, yau matublar sara'ir. Au shatun tai'ar, ko kuma akuya ko tinkiya tana me me tana yi, mutane suna ganin ka. Idan mota ce ka ɗauka, haka za ta rinƙa hon tana ƙara, kowa yana ganin ka. Wallahi manzan Allah ya rantse ya ce wallahi sai an yi haka, kuma wallahi za a yi haka. Duk mutanen nan da kuke ganin su suna ɗiban kuɗaɗe, suna jin daɗi da su, suna jin wane ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne ko baya ganin abin da suke yi. Allah ce ba haka ba ne, inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne sai an je ranar, kuma wallahi in an je ranar sai ka gani. Ranar da ido zai rena fata. Gabar zance ta gaba ita ce menene illar wannan abun gare mu a rayuwa, kuma menene illarsa gare mu bayan mun mutu. Illarsa gare mu a rayuwa shine ci gaba da wannan abun yana sa Allah ya tsine wa al'umma, kuma ina jin tsoron mu zama Allah ya riga ya tsine mana. Ina jin mana tsoron Allah ya riga ya tsine mana, saboda yawan abun yayi yawan da mutane la yatana hauna an munkarin fa'alu, mutumin da zai hana shi ma da shi za a yi, mutumin da shi ake tsammani zai zama abun koyi amma da bakinsa za a haɗa. Babu wani mataki na al'umma a yanzu, mataki na siyasa da mataki na ɓangaren aikin gwamnati da mataki na harkar addini da mataki na harkar rayuwa da babu corruption a cikinsa ko wakilan da suka zama a cikinsa amma su ma suna wakiltar wannan aiki na shaidana. Wannan ba zai sa Allah ya tsine mana ba? Kana tsammani halin da muke ciki a yanzu in ba tsinannu ba, ta yaya za a yi muna ta roƙon Allah, Allah bai karɓa ba? Wata irin musiba ce ba mu gani ba yanzu, ana ta addu'a ba a karɓa ba. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa Allah ya tsine wa al'umma. Imamu Ahmad da Ibn Majah sun ruwaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar al'umma suna rashawa sai Allah ya tsine musu. To in har muka kai Allah ya tsine mana, kana tsammani kuma wurin wa za mu koma? Saboda babu wani sekto na cikin rayuwa. Jama'a abun ya kai ga cewa ma fa in ma kana magana akan wani abun kamar kai ba ƙauye ne. In ma ka ce wai kai ba za ka karɓa ba, wallahi daban ake ganin ka. A kawo kuɗin haram za a raba, ko a cikin malamai ne aka kawo kuɗin haram aka ce za a rarraba, wani ya ce shi zai, wallahi sai wani ya ɗauke shi kamar ba ƙauye ba ƙauye ne. Ina yawan ambaton malamai saboda gaskiya ce a cikin kowane sekto akwai. Kuma in har malamai aka yi musu, aka razanar da su akan wannan, to yaya almajiransu kuma? Kuma saboda idan ba mu yi wa kanmu nasiha ba, to waye zai mana?
Yana daga cikin kuma illolin da yake da shi gare mu a rayuwa shine yana kawo ci gaba a ɓangaren talauci da yunwa. Matuƙar muka ci gaba da wannan, to ba za mu ci gaba ba ta fuskar ƙoshi da arziki, sai dai mu ci gaba ta fuskar yunwa da talauci da fatara. Don Allah, ƙaruwa take yi ko raguwa take yi? Arzikin ƙasa kuma ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi? Arzikin ƙasa yana ƙaruwa, amma talauci kuma yana ƙaruwa. Saboda duk inda wani abu na arzikin Allah ya ƙara buɗawa saboda talakawa su samu, to za a samu waɗansu kuma a lokacin ne su kuma za su buɗe komarsu su daɗa yashewa da sunan talakawan. Sannan yana daga cikin illolinsa shine intisharul jara'im, shine laifuffuka su ta ƙaruwa, saboda duk wanda ya tashi yana jin yunwa, yana buƙatar abin da zai ci, kuma ya ga akwai arzikin Allah ya buɗe amma shi bai iso gare shi ba, wallahi ba kowa ne zai iya haƙuri ba. Shi yasa ko don Allah ya jarrabe ka kai da ka ci haram, kar ka ci cikin daɗi, dole a samu waɗansu kuma da za su zama istahwaza alaihimu shaitan, sai su zo kai ma ba za ka ji daɗi ba. Dole za su karɓa a wurinka abin da ka ƙi ba su nan ta halal, za su karɓa ta haram. Wannan kuɗin da ka ƙi ka cire ta halal ya tafi, kuɗin da za ka kashe wajen security da kare kanka da gina gida da za ka gina wanda ba za su iya shiga gidanka ba, sai wancan kuɗin nasu ya tafi ta can. Sannan su tsare ka a hanya ko su tsare wani naka a hanya, su kama su je su yi kidnapping ɗinsa, dole kai za ka biya kuɗin. Sai zama kuɗin da za ka biya cikin sauƙi baka bayar ba, ka zo ka bayar ta hanyar haram, kuma wannan bai fitar da kai ba a wurin Allah. Shi yasa dole jara'im su ci gaba da yawa, a ci gaba da sace-sace, a ci gaba da fashi da makami, a ci gaba da ta'addanci, domin duk al'ummar da talauci ya musu katutu, wanda kuma sun san talaucin nan ba Allah ne ya jarrabe su da shi kai tsaye ba, Allah ya jarrabe su da shi ne ta hanyar kuku, to ba yanda za a yi kuma ku ku zauna lafiya, su ba za su zauna lafiya ba, kuma ba za ku zauna lafiya ba. Allah bai jarrabe mu da talauci ba kai tsaye. Allah ya buɗa mana ƙofofin arziki ta ko'ina wallahi. Saman mu arziki, ƙasan mu arziki, tsakiyar mu arziki, amma ba mu ga arzikin ba. Saboda haka ba yadda za a yi a zauna lafiya. Sai kuma illolinsa a lahira, wannan kan haddith wala haraj. Ya ‘yan uwana, duk wanda ya rayu akan cin kuɗin haram da karɓar kuɗin haram da azurta kansa akan haram, matsalarsa ta farko ita ce ba zai gama da duniya lafiya ba. Zai samu su'ul khatima. Ta yiwu a wurinku ku iya gani kamar yayi kalmar shahada, ta yiwu a wurinku ku ga an yi masa sallah, an naɗe shi da babban farin kyalle, an je an binne shi a kabari. Amma wallahi tsakanin shi da Allah ba za ka taɓa ka ci kuɗin al'umma kuma ka rabu da duniya lafiya ba. Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci, in aka yaka kuwa an zalunce su. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce da aka yi yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma yana zaune, ana ta kawo rahoton bayan yaƙi. Wane ya yi shahada, ana masha Allah, wane ma ya samu shahada, ni kan ban samu ba, yana kuka. Wane ya samu shahada, manzo Allah yana shiru yana jin su. Can sai aka ce wane ma ya samu shahada, wani mutum ne ana ce masa Kirkira. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni kuma na gan shi a cikin wuta. Aka ce ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na gan shi a wuta. Kun san me yasa ya shiga wuta? Ya ce inni ra'aituhu fin nari fi burdatin ghallaha aw aba'a. Ya ce wani gwado ne kadai ya sata na kayan ganimar yaƙi, gwado ko kuma wani ɗan mayafi. Wannan mutum ba dinari ɗaya ɗauka ba, wannan mutum ba raƙumi ya ɗauka ba, wannan mutum ba ya ɗauki gwado ne. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce inni ra'aituhu fin nar, ni na gan shi a wuta. Don Allah wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Idan a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya zo yaƙi ƙarƙashinsa, Salman don corruption ɗin gwado ya sa har annabi ya gan shi a wuta. Yanzu tsakaninka da zamanin annabi shekara 1000 da kusan rabi, kai yanzu in ka saci gwado ina za a ganka? Idan bai ci albarkacin a gaban manzan Allah ya yi ba, Allah ya yafe masa ba. Idan bai ci albarkacin ya yi yaƙi ai Allah ya ga wannan yaƙin ya yafe masa ba. Kai dan Allah wani irin aikin alheri ka yi da har zai sa a ce ka sata kai Allah ya barka? Wallahi mai sata baya taɓa gamawa da duniya lafiya. Me za ka yi da kuɗi ne? Kuɗin da zai sa ka a ranar kiyama, ko inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, inda za a tambaye shi akan ka zai ce ya ganka a wuta. Me za ka yi da wannan kuɗin? Yanzu sai ka jira sai annabi ya yi hadisi ya faɗi sunanka, bayan ka ji ya faɗi wanda ya saci abin da bai kai abin da ka sata ba, kuma a zamaninsa a gabansa, a yaƙi a gabansa, bai masa rangwame ba, ya ce yana wuta. Kai kana tsammani sai ka tsaya kana jira sai ka ga annabi a mafarki ya ce kai ɗan wuta ne? Kai ɗan ina ne to? Abu na biyu da yake jawowa shine bayan ka mutu za a yi maka mummunan hisabi. Ba za ka samu hisabi da sauƙi ba, za ka mutu cikin musu'ul khatima kuma ba za ka samu sauƙin hisabi ba. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama, mutum uku ni ne abokin husumar su ranar kiyama. La ilaha illallah. A ranar kiyama ni ne da kaina zan yi prosecuting ɗin mutum uku. Ba zan jira a ce wannan kes ɗin nasu su against wane ba ne wanda suka ci kuɗinsa. Ni ne abokin husumar, ni zan zama a madadin duk wanda suka zalunta, su su zauna suna kallo, sai a ce da su da ni suke shari'a. Yanzu don Allah ka je gaban Allah, Allah ya ce za mu yi shari'a da kai, to wa zai yi shari'a? Rajulun u'tiya bi thumma ghadar, duk mutumin da saboda ni aka bashi wani abu kuma sai yayi yaudara da sunana. Ya ce ka aurar masa, sai ka aurar masa da sunan Allah, ka yarda da shi, ka bashi, kuma ya je ya ha'ince ka, ya zalunci yarka bayan ka bashi, saboda ka ga alamar mutumin kirki ne. Mutumin da aka bashi yaro ko yara ya karantar da su, an amince masa, sai ya ha'inci iyayen, ya yi lalata da 'ya'yan, ko kuma ya karɓi kuɗinsu, ko zai koyar da su tarbiyya sai ya koyar da su wani mummunan abu, ko ya koya musu mummunan aƙida, saboda ni aka bashi abu sai ya ɓata abun. Rajulun u'tiya bi thumma ghadar, da mutumin da aka bashi amana ta wani abu saboda an ga kawai mutumin kirki ne, sai ya zo ya ha'inci ofis ɗin. Da kuma uwa uba shine mutumin da mutane suka bashi wala'insu saboda Allah, saboda malamin addini ne, zai karantar da su ya nuna musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lakinnahu innama yad'u ila nafsi, sai koya musu bid'a, sai koya musu mummunan ɗabi'a, sai koya musu ƙarya, ya koya musu zalunci, ya koya musu mummunan abu. A madadin saboda zai kai su wurin Allah, sai kai su wurin shaiɗan. Wannan abokin husumar Allah ne a ranar kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, da duk mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba kuma ya ci kuɗin. Ya kama mutum ɗa ba bawa ba, ya yi kidnapping ɗinsa, sai ce sai an ba shi kuɗi kafin ya sai da shi, kuɗinsa farashi kaza ne. Da mutumin da ya saci jariri ya sayar, da wanda ya yanki wani part na jikin mutum ya je ya sayar, da wanda aka zo ana ciniki akan ɗan adam da shi kafin a sake shi, in ba haka ba a kashe shi. Wannan mutum ba shine ba a hurran ba, ya ce wannan da ni da shi ne za mu yi husuma, ba da victim ɗin ba. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra, da duk mutumin da ya ɗauki ma'aikaci ko lebura ko mai sana'a ya gama aikin shi kuma ya ƙi ya biya shi kuɗinsa. Ka ba tele maka aiki, ya gama aiki, ka ƙi ka biya shi, ka karɓi kayan, ka ce ina zuwa, Ka tafi baka biya shi ba, ka ba kafinta ya maka aiki baka biya shi ba, lebura da za su maka aiki a gona ko su maka aiki a gida na haƙar wani abu, ko duk wani mai sana'a, ko kuma mutumin da ya ɗauki ma'aikaci a gidansa yana gadi, bai biya shi cikakken haƙƙinsa ba, ko lokacin haƙƙin yayi bai biya shi ba, ko ya san ya kamata a ce kaza zai biya shi, amma saboda yana cikin desperation dole ya karɓi iya wannan ɗin, sai ba shi abin da bai kai haƙƙinsa ba. Fastaufa minhu, shi ya cika iya nasa, walam yu'tihi ajrahu, bai ba shi haƙƙinsa ba, ko dai bai ba shi gaba ɗaya ba, ko bai ba shi cikakke ba, ko bai ba shi akan lokaci ba. Ko kuma ma'aikatan gwamnati lokacin biya yayi, kai ne za ka yi signature a ba su, baka yi ba, ka yi jinkiri ko bacci ka yi yasa ka makara akan sanadiyar albashin da wani zai shiga, wanda inda ya shiga ɗazu da ya biya kuɗin operation ɗin matarsa, amma bai biya kuɗin ba, yasa ɗan da za a cire a cikinta ya mutu, yasa yana buƙatar kuɗi ya shigo domin ya samu dama ya yi layya, bai yi layyar ba, yasa zai yi suna bai yi ba, yasa zai biya wani abu nasa ya sa a kuɗin adashe ya biya aikin hajji bai yi ba. Billahi lazi duk nauyin yana kanka ne. Kuma bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce ni ne abokin husumar su a ranar kiyama. Don Allah ta ya za a yi opening wannan case din? Yana ɗaya daga cikin illolinsa bayan an mutu, bayan mummunan hisabi, shine mutum zai yi asarar ayyukan duk da ya yi masu kyau. Ba kana sallah a sahun gaba ba? Ba ka gina masallaci ba? Ba ka kai waɗansu aikin hajji ba? Ba ka biya kuɗin waɗansu sun haddace ƙur'ani ba? Kai ne ma ka gina makarantar. To ina rantse maka da girman Allah, in dai da kuɗin haram ne ka yi wannan, billahi lazi la ilaha gairuhu, duk abin da kai za a ɗauka a raba wa waɗanda ka ci kuɗinsu ne. Kai kuma laifuffukansu idan kuɗin da kai, idan wannan aikin alherin kan bai biya su ba, laifuffukan da suka yi za a dawo da shi a kanka. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, riwayan Imamu Muslim, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce atadruna manil muflis, kun san wane ne ɗan asara? Kun san wane ne ya shiga uku? Kun san wane ne wanda ya aikin baban giwa? Suka ce ya Rasulallah, a wanda ya shiga uku kan shine wanda bai da kokobo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne. Wanda ya asara shine wanda zai zo daga cikin al'ummata a ranar kiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka. Ba mafi girman abin da za ka yi ka samu lada ba kenan? Su ne mafi girman arkanul Islam. Duk abin da za ka yi a musulunci ka samu lada ba zai kai waɗannan ba. Sai ce ya zo da su, tunda annabi ya ce ya zo da su, bi ma'ana ja'a biha kamilatan muwaffara, sun cika, wanda da za su iya sa ya samu babbar aljanna fi jannatin aliya qutufuha daniya, amma ba zai samu ba. Me yasa? Wa ya'ti qad shatama hadha, amma ya taba zagin wane, wa qadhafa hadha, yayi kazafi wa wane, wa akala mala hadha, ya ci kuɗin wane, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wane, wa daraba hadha, ya daki wane ko ya sa an daki wane kuma an daki banza. Ba ka suke cewa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'ta min hasanatihi, sai a rinka ɗaukan haƙƙin waɗannan mutanen za su yi layi su ce a biya su. Kuma a ranar kiyama fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunci. Duk abin da kai mummuna sai ka gani, duk abin da kai kyakkyawa sai ka gani, ko ƙwayan zarra ne. Sai a zo biyan su, a ce ka biya su. Kuma mutum yana neman kuɗi da zai biya su, ba kuɗi, tsirara ma ya tashi. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, yana ta zazzare ido, ta ya zai biya? Ba kuɗin da zai biya. Yawma la dinara wala dirham, ba dinari ba dirhami, inna ma hiya a'malukum. Da kayan da aikinka za a yi, sai a auna aikinka, sai a ce sallarka ta kai 70%, wane Ka ci kuɗinsa kaza. In aka tara iya cin kuɗinka kawai, ka ci 80%. Don aka sallah kan ta tafi, sai a ɗauko daga azumi sai a cika. To in aka samu iya waɗanda ka yi musu, akwai sauran ayyukanka na alheri. Ayyukanka na alherin nan suna da yawan da za su iya biyan duk abin da ka ci. To sai zama za ka shiga aljanna, amma sai a yi maka demotion inda da za ka samu, yanzu ba ka yi saka samu ba. Amma wallahi ɗan uwana, yawan abin da ka ci, yawan abin da za a ɗiba. Don haka kai ka yi wa kanka lissafi a yau, don Allah nawa ka taɓa ci? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wallahi tallahi Allah ba zai yi zalunci ba. Kuma saboda wannan dalilin ma yasa Allah zai yi tashin kiyama. Wallahu yaqdi bil haqq. Saboda Allah ya yi shari'a da gaskiya, inda haƙƙin Allah kaɗai ne, in Allah ya ga dama yana iya yafewa. Huququllahi mabniyatun alal musamaha. Amma haƙƙin mutane Allah ba zai taɓa bari ba. Shi yasa za a zo a zauna sai a ce wani yayi wa wani kaza, wani yayi wa wani kaza, sai a rinka ɗibawa ana biyan su, ana ɗibawa ana biyan su. Yanzu don Allah ɗan uwana, ni sallar ka kan nauyinta ya kai kilo nawa ne? Azumin nan naka tsakani da Allah ka tuna yadda ake farawa da yadda ake gamawa da kai. Duk abin da aka ce an hanan nan, kar ka faɗi maganar banza, kar ka yi wace ce. Don Allah duk kana kiyaye su, azumin ka ya kai kilo nawa in za a auna akan mizani? Sannan yawan abin da ka ci na mutane na kuɗi. Wannan fa mala haza, bai ce mala haula'i ba, kuɗin wane kaɗai ya ci fa. To wanda ya ci kuɗin su wane fa? Wanda kuma daga cikin kuɗin da ya ci na jiha ne ko na local government ko na ƙasa fa, wanda daga cikin waɗannan mutanen da aka ci kuɗin su hadda marayu. Kuma Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. A cikin su akwai waɗanda su ba a ma haife su ba, amma saboda ya ci kuɗin, wanda kuɗin da shi ne za a yi aiki a asibiti ko a kai magani asibitin, sai zama yaron ya mutu a ciki. Na rantse da Allah sai an tambaye ka bi ayyi zambin qutilat. Sannan daga cikin wannan kuɗi fa da ka ci, akwai kuɗin mutumin da shi bai ma san da yana da wannan kuɗin ba. Akwai mutanen ƙauye wanda su ba su ma san suna da haƙƙi a wurin gwamnati ba, su ba su taɓa cin komai na gwamnati ba, duk kai ka ci musu. Don haka yayi ta nomansa ya rayu a haka, yayi ta kiwonsa ya rayu a haka, kai ka ci masa rabon. Sai ya ji kiyama sai a baza majigi sai a ce ai da ga kuɗinka. Yanzu don Allah zai yafe? A nan duniya da za ka kira ɗan ƙauye ka ce na ci kuɗinka kaza ka yafe mu, zai yarda? To sai a kiyama zai yafe maka? Wallahi haka za su yi layi su ce wallahi sai an biya mu. A zo ana kira ɗaya bayan ɗaya, ana biya, ana sallamar su, ana sallamar su, har sai duk aikinka na alheri ya ƙare. Su kuma mutane ba su ƙare ba, saboda wannan kuɗi kaɗai muke magana, banda wanda ya zagi, banda wanda ya duka, banda wanda ya rubuta mummunan abu a cikin social media, banda wanda ya rubuta wani abu na kasafi akan wane, banda wanda ya zo ya yi mummunar huɗuba ya zazzagi wani. Duk waɗanda suka ji suka amsa kuma ta yiwu ba tare da haƙƙinsa ba, ya hau kansa ya ɗora ya faɗi wani abu. Duk waɗannan abubuwa billahi allazi la ilaha illa huwa sai an yi hisabi a kansu. Mutum ya ɗauka magana ta ƙare, ahsahu Allahu wa nasu, Allah ya taskace kai ka manta. To sai a zo a yi Taraba musu, sai naka ya ƙare, sai a ce to ai kuɗinsa ya ƙare, aikin alherinsa ya ƙare. Su kuma sai su ce to ai mu muna da zunubi, mu ma sun mana yawa. Sai a fara ɗebowa ana rabawa. Nan shine inda asarar take. Shine nake jin tausayin bawan Allah da zai mutu ya je wajen Allah bai taɓa shan giya ba, amma sai zai samu a cikin littafinsa ga giya a cike, giyar wane wanda ya ci kuɗinsa. Wani zai je wajen Allah ya rayu a duniya ya yi tatsiyar amaina da kamun kai bai taɓa zina ba, sai ya je kiyama sai ga zina cap a ciki, saboda duk mazinata ya ci kuɗinsu, Allah kuma baya kin ba su haƙƙinsu saboda su mazinata ne. Don Allah baya zalunci wa kowa, ko kafiri ka cuta sai an biya shi, ballantana mumini. Sai Allah ya sa sai a ɗebo zinan sai a zuba maka, kai ba mazinaci ba a duniya amma ka zama mazinaci a kiyama, gara ma ka zama a duniya. Shi yasa wallahi kar ku rena talakawa, kuna gani kuna ci a banza.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mamaki su suke ci a banza wancan abin da suke yin. Kuna ganin su yan ƙwaya, kuna ganin su yan waye ne, za a ɗebo ƙwayan a tara maka, ka je wutar yan ƙwaya baka taɓa shan ƙwaya ba. Wannan labari shi yasa duk abin da na faɗa hadisi kai tsaye nake karantawa, don kar wani ya ɗauka ishihadi ne ko maganan malam, maganganun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq. Uquba a lahira ta huɗu shine tahrimul janna, za a haramta maka aljanna. Kana ji kana ganin aljanna, wa uzlifatil janna, an matso da ita, amma wallahi Allah zai ce an haramta maka. Asalin ita aljanna fa, inna Allah harramahuma alal kafirin, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda yayi shirka ne fa asali ake haramta masa aljanna, amma wallahi ta yiwu kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, ka je hajji, ka biya wa waɗansu, amma wallahi Allah zai ce haramun ne ka shiga aljanna. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito, Allah ya ƙara, Allah ya gafarta musu, cewa Ubaidullahi ibn Ziyad, wani daga cikin mutanen da suka yi mulki a zamanin tabi'ai, waɗanda suka yi mulki na kama karya, waɗanda suka yi mulki na handama da babakere, talakawa sun yi kuka da su. Ya je gaida wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tsawon kwana, Ma'aqil ibn Yasar. Shi Ma'aqil ibn Yasar da yake dattijo ne, har manya suna girmama shi. Shi Ubaidullah Ibn Ziyad ana yawan kuka da shi, an kashe waɗansu, an danne kuɗinsu, an yi wane ne. Sai ya tashi sai je gaishe shi, kuma ana matuƙar tsoronsa. Yana zuwa sai ya ce da shi, inni muhaddithuka hadithan, zan maka nasiha, zan gaya maka wani hadisi ne, sami'tuhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, daga wurin manzon Allah na ji sallallahu alaihi wasallama, law alimtu anna li hayatan ma haddathtu, wallahi inda na ji ina da tsammanin zan ci gaba da rayuwa ba zan gaya maka ba, ba ruwana, amma tun da na ga zan mutu bari in gaya maka, kar ya zama na ɓoye maka saboda tsoron ka nima da nake ji, amma tun da na ga zan mutu yanzu kama ƙarasa ni in ka ga dama zan gaya maka ga abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Yace babu wani bawa daga cikin bayin Allah da Allah zai bashi kiwon mutane, ya mutu ranar da mala'ika zai zo ya ɗauki ransa, ya mutu a matsayin yana ha'intarsu, yana cin amanarsu, face Allah ya haramta masa aljanna. Don Allah jama'a, akwai buƙatar fassara ne akan a ce aljannatu alaihi haram, an haramta masa aljanna. Ai kowa ya san ma'anar wannan. Ba shirka kai ba, ba kafirci kai ba, amma kana ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna. A wata riwaya illa lam yadkhul ma'ahumul janna, yana ji yana gani za su shiga aljanna, shi kuma za a tura shi wuta. Waɗannan su ne sakamako na lahira akan mutumin da ya fada a cikin corruption. To sai gabar zance ta ƙarshe shine menene mafita? Menene mafita? Mafita ta farko ita ce mu ji tsoron Allah, kuma mu riƙa yi wa juna wasiya akan mu ji tsoron Allah. Duk abin da muka faɗa ɗin nan wasiya ce kuma nasiha ce ga kaina. Ina faɗa ne ina zafafawa saboda ni ma su zamo mini wa'azi, kuma ina faɗa ne saboda ina ƙaunar ku wallahi. Kowa ya san aikin da yake yi, kuma kowa ya san abin da yake samu. Don Allah, abin da kake samu na daga halal ne, haƙƙinka ne har a wurin Allah, ko haƙƙin wani ne kake ci? Ya ɗan uwana, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ake faɗa wallahi tallahi gaskiya ne. Inna ajalallahi la'at. Wannan lokaci na Allah na gaskiya ne, kuma sai an yi shi. Ka ji daɗi yanzu shekara 20, ka ji shekara 40, Ka ji shekara 60 kana ta morewa ko? Wallahi tallahi za ka zo lokaci ɗaya za ka manta da duk daɗin da ka jin nan. Ka tuna ɗan adam da daɗi, daɗi baya dawama a jikin ɗan adam. Za ka shekara 40 kana cin mai kyau, kana jin yunwa za ka manta da duk abin da ka taɓa ji. Kana jin yunwa baka tunawa da daɗin jiya. Jiya in ka ji daɗi ma ka fi shan wahalan yunwan yau sama da wanda da jiya bai ma ji daɗin ba. Don haka kana zuwa za ka mutu ba magana ta ƙare. Ka ci haram, ka ci haram, ka tara haram, ka tara haram. Me za ka yi da su ne ɗan uwana? Wai dan Allah mutane me za su yi da kuɗi ne? Inda a ce mutum satar da yake yi abin da zai ci ne a cikinsa kaɗai, ko ya ciyar da 'ya'yansa kaɗai, sai a tsaya a kan in an zo ƙona shi za a masa babbaka na iya abin da ya ci ne kaɗai. Wallahi da da sauƙi ɗan uwana, wannan ɗin ma fa ba na ce ba za ka shiga wuta ba ne, za ka shiga, amma in aka babbake ya fita shi kenan. Don Allah, kuɗin da ka sata za ka iya kashewa? Kuɗin da ka sata wanda ka tabbatar za ka mutu ka bar gado ne, me za ka yi da su? Kana tsammani wani ne zai amsa tambaya akan waɗannan kuɗaɗen? Kai ne fa za a tambaye ka. Ka tara wa 'ya'yanka kuɗin haram. Ni waɗannan 'ya'yan wani alheri suka yi maka ne da suka cancanci da za ka tara kuɗin wuta, kai ka ba su, su sun ci halal, kai kuma ka je wuta? Me 'ya'yan nan wani alheri 'ya'ya suka yi maka da ya sa haka? Kana so a wataya a gidanka matanka su more, me alherin da matanka suka maka ne da suka cancanci da zaka jiyar da su kai ka shiga wuta? Haba dan Allah, yanzu son da muke wa mata da 'ya'ya ya kai yanda har za mu ɗauko kuɗin wuta mu riƙa ciyar da su da shi. Mu ɗauko kuɗin wuta mu biya musu kuɗin makaranta, mu kai su waje, mu kai su wane ne, mu musu kiwon lafiya da kuɗin wuta. Mu mu shiga wuta su su yi lafiya, mu mu shiga wuta su su zama 'yan boko. Don Allah muna da hankali kuwa? Wannan ɗan fa kai ka samar da shi, ba shi ya samar da kai ba. Da fa ba a san shi ba fa, shi ya zo kai ka fara san shi kafin shi ya san ka. Wai ka zo kana ta tara kuɗi saboda shi. Haba dan Allah, ina hankali a wurin mutum? Ka je a saka wuta, shi kuma wannan yaron fa duk kuɗin da ya ci ya ci halal. Shin wannan yaron kana da tabbacin zai maka addu'a? Kana da tabbacin ko yayi addu'ar za a karɓa akan kuɗin da ka sata? Jama'a mu ji tsoron Allah. Duk daɗin da kuɗi yake da shi, wallahi wallahi idan ya zama na haram ka guje shi. Bari ku ji yadda ake tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda gudun irin wannan yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yace inni la anqalibu ila ahli, yace nakan iya dawowa gida fa ajidu tamrata saqita, sai in ga dabino ina sha'awa in ci, ko ina jin yunwa, dabino ƙwaya ɗaya saqita ala firashi, akan gado na nema a gidana na samu, in zo zan ɗauka zan ci. Thumma arfa'uha li akulaha, sai na yi haka zan sa a baki na zan ci. Thumma akhsha an takuna sadaka, sai in ji tsoron karfa na sadaka ne wanda Allah ya haramta mun ci. Fa ulqiha, sai in jefa in ce na haƙura. Su don Allah, manzan Allah sun salama inda zai ci da kuskure Allah zai kama shi ne, amma bai na jin tsoron kar ya je Allah ya kama shi. Kai da ni wani aiki muka tara da za mu ta cin kuɗi na haram? Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci ya fi ƙarfinka, me za ka yi da shi? Manzon Allah me yi wa Allah da har zai sa Allah ya fushi da shi don ya ci dabino ƙwaya ɗaya? Amma ya ce wallahi ba zan yarda in je wajen Allah Allah ya tambaye ni wani abu na haƙi ba, abin da bai halatta ba. Allah ya ce kar in ci sadaka, shi yasa ya haramta wa kansa bai taɓa ci ba. Shubuha ne fa, ba da tabbas. Ta yiwu an kawo sadaka ne, su saura ya halatta su ci, amma shi bai halatta ba, ba da tabbas. Abubakar radiyallahu an yana da wani yaro bawansa, yana aikan shi je ya aiki, in ya samu kuɗi ya kawo mishi. Wata rana sai ya zo, duk kuɗin da bawa ya samu na mai gidansa ne, sai ya siyo wa Abubakar abinci. Allah ya ƙara yarda ga Abubakar. Sai ya bashi, sai ya ci.
Saboda yana jin yunwa, yana buƙata. Bayan ya gama ci sai ce, wai ina ka samu wannan kuɗin ne ma? Sai ce, a wani kuɗi ne, tsohon kuɗi ne ajiyayye, tun lokacin jahiliya ina bokanci, sai na yi bokanci wa wani, sai na ha'ince shi, na masa wayo, na ce na yi masa kaza kaza, shi yasa ya ga kaza, sai ya biya ni alhali ban yi aikin ba. Ya ce wannan kuɗin ne na ɗauka na siyo maka da shi. Malamai fa sun yi ittifaki cewa duk kuɗin da ya fita daga hannun wanda ya karɓi haram ya baka, kai kuɗin ya wanku ya zama halal a wurinka. Amma wallahi wannan shubuhar ta sa Abubakar ya sa ya tsarsa sai da ya amaye wannan abun gaba ɗaya. Ya ce ba zan je wurin Allah jini ya tsatso a jikina ko tsoka ya ginu da wani abu ko min ƙarancin percentage ɗinsa a jikina na haram ba. Wannan kuɗin ba haram ba ne akan Abubakar, haram ne akan wannan yaron. Amma ya ce shi kuɗin da ya bi ta hanyar ƙazanta ba zai ci ba. Don Allah, Abubakar wani laifi ya yi wa Allah da ya kai Allah zai kama shi bayan wannan tarin alheri nasa? Amma saboda tsoron haram kawai. Yunwa fa yake ji. Don Allah, kai sace-sacen da kake akan yunwa ne, abinci zaka ci? Umar dan Khattab, wayannan wai tarbiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab, Allah ya kare yarda gare shi, wata rana ya sha nono, sai ya ce wa wanda ya bashi nonon, min aina laka hadha? Duk da dai ina jin yunwa na sha, amma ina ka samu? Ya ce marartu bi iblis sadaka. Ai raƙuman gwamnati ne da aka ɗaure, raƙuma ne na gwamnati da aka ɗaure, sai na je na tatse, na same su suna shan ruwa, fa akhadtu min albaniha, sai na tatsi nono. Fa adkhala Umaru yadahu fastaqa. Umar ya sa hannunsa, wallahi sai da ya cire daga bakinsa. Yana matsayin khalifa ne fa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma nono kadai tunda ba daga albashinsa ba ne, nonon nan kuma ba shi ya tatso ba, kuma shi ne khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan dukiyar. Duk yadda ya raba ta ta yi, amma ba irin wannan sunnar yake so ya koya mana ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Shi sunnar da yake so ya koya mana shine kayi wara'u, duk abin da baka tabbatar halal ba ne karkace. Yanzu don Allah jama'a, abin da muke ci kullum muna lissafin sa da na safe da na rana da na yamma. Su fa suna iya wuni ba su ci ba fa, iya abin da zai ci kenan a wunin yau, amma ya ci ya zo ya sake amayewa, ya ce ya haƙura ya ci gaba da yunwarsa. Jama'a, ina za mu je? Wai dan Allah za mu samu rahamar Allah kuwa? Yanzu mu zauna muna ta sallah, muna ta ibada, amma akan kuɗi mu je wuta? Kuɗin nan da baya biya mana buƙata ya zama shine tarnaƙin mu. Abu na kusa da ƙarshe, mafita akan corruption shine in kana ciki kaga ba za ka iya ba, ka fita. In kana da wani position akan gwamnati sai ka ga cewa abun yayi yawa, kai ka rasa yadda za ka yi, ka sauka, ka mutu da talauci ya fi maka wallahi. Idan kana kan wata sana'a ka gane cewa hanyar cin halal babu ita sai dai an yi haram, ka barta. Hanyoyin Allah suna da yawa. Duk mutanen duniya da Allah ya riƙa ciyar da su a baya zuwa yanzu bai gaza ba, ba zai gaza ciyar da kai ba wallahi. Ka haƙura. Kuma in ma za ka rasa ka mutu da yunwa, wallahi ya fi maka ka je Allah ya ce maka maraba da zuwa ka shiga aljanna, ya fi maka akan ka ci wannan abin ka je a wurin Allah ana rigima da kai. Hadisi ya tabbata daga Adi ibn Amira al-Kindi, Allah ya ƙara yarda gare shi, riwayar Imam Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tara ma'aikata yana wa'azi, yana musu jawabi bayan ya nannaɗa mutane akan matsayi, wannan kwamishina, wannan darakta, wannan wane, wannan sakataren kaza. Sai ce da su manista amalnahu minkum ala amal, duk wanda na naɗa shi wani aiki a cikin ku, fakatamana mikhyatan fama fawqaha fama fawqahu, sai ya ɓoye allura, allura na gwamnati ya ɓoye bai kawo ba, kana gululan ya'ti bihi yawmal qiyama. Wannan shine gulul inda Allah ya faɗa, kuma sai mutum ya zo da shi ranar kiyama. Ni na gaya muku ba ruwana. Faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, sai wani mutum baki ya zo ya ce ya Rasulullah, Iqbal anni amalak. Ya Rasulullah, na sauka daga kujerata, ni abun ya mun tsanani, allura kai wannan abun yayi tsanani, ni ba zan iya ba. Annabi sai ya ce wa malaka, me yasa, me yayi zafi, ya zaka sauka? Sai ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji ka ɗebi abun da zafi ne, ka ce wai in an yi ko allura ka ya Rasulullah ba dan rage ba. Manzon Allah sai ya ce wa ana aquluhu al'an, ya ce da na gaya wa mutane, kai kuma yanzu barin gaya maka naka kai kaɗai in maimaita maka. Man ista'malnahu minkum ala amalin fakatam falyaji bi qalilihi wa kathirihi, duk wanda na bashi wani aiki komin ƙarancin abun komin yawansa ya dawo da shi inda aka ajiye shi. Fama utiya minhu akhadha, duk haƙƙinsa na albashinsa ya ɗauka da haƙƙinsa na allowance ɗinsa ya karɓa. Wa ma nuhiya anhu taha, duk abin da ya san ba haka ba ya hannu ya hana kansa. Duk wanda ya ƙi yin haka zai zo da shi ranar kiyama. Haka mutumin da ya sauka akan kujerar nan, kai ma ka sauka kawai. Ai gwamnatin ba na manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin manzan Allah ma wani ya sauka don yana tsoro, kai sai a wannan gwamnatin ne ba za ka sauka ba? Dole ne ka ci haram din. Ai mun rasa yadda za mu yi ne, ai ni ma ni nake, inda ba don ni ba ma ka tafi a wurin wani shi ya zo ya ci haram din, ba ruwanka. Kar a je ranar kiyama ba za a tambaye ka, la tusalu amma ya'mal, ba za a tambaye ka aikinsa ba, shi ma ba za a tambaye shi aikinka ba. Ka bar shi in ya ga zai ci ya ci ya je ya ci, amma kai ka samu ka fita. Dole ne mu gaya wa mutane wannan. Sannan abu na ƙarshe shine mu koma mu tuba zuwa ga Allah, mu yi ta kuka wannan hali da muka shiga, da yanda azzalumai suka yi yawa a kanmu, ta yanda in ma baka zama azzalumin ba, ka zama kai ne daban, ka zama kai ne sariyan ware. Sannan kowane mataki na rayuwar mutane ya zama sai da zalunci aka gina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a kawai, ku roƙa a wurin Allah. Mu koma ga Allah, mu yi ta kuka, muna kai kuka a wurin Allah akan azzalumai. Ko Allah zai kawo mana sauƙi akan wannan hali, ko Allah zai kawo wanda waje Allah min ladunka waliyan, waje Allah min ladunka nasira, ko Allah zai kawo wani daga sama wanda zai sa dole na ƙasa ya gyara. Saboda mu dole mu yi wa'azi mu gyara, amma mu ce a gyara, amma dole kuma a sama a samu wanda zai jajirce ya ɗaure ya kama ya sa a kashe wani ba. Wallahi in ba haka aka yi ba, ba za a daina ba. Kuma in dai ba a samu shugaba wanda in ya faɗa da baki da gaske zai yi abun a aikace ba, a ga ana kamawa ana ɗaurewa, ana kamawa ana ƙona dukiyarsu, ana kamawa ana wawushe dukiyarsu, ana dawo da shi wa jama'a, ana kamawa ana kashe waɗansu. Wallahi in ba haka aka yi ba, ba za a taɓa dainawa ba. In kuma ba za su yi haka ba, hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin riwayar Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha. Yace bayana za ku ga aikin handama da babakere, za ku ga mulkin danniya shine athara, za ku ga cuwa-cuwa, in kana da shi a yi da kai, in baka da shi ba a yi da kai. Wa umuran tunkiruna, za ku ga abubuwa da yawa a gwamnati wanda ba kwa so, kuna so a yi kaza, an yaudare ku, an muku ƙarya. Yanzu ƙofar siyasa ta buɗu, kowa daga lokacin da ya buɗe bakinsa wallahi ya sani a zuciyarsa cewa ƙarya yake yi, amma zai gaya muku ƙarya, kuma kuma kun san ƙaryan yake yi, amma a haka za ku naɗa shi ku bashi. In ma ba ku bashi ba zai amfani da kuɗinsa, saboda an maida kasuwa, an maida siyasa kamar kasuwa ne, jari ne, yawan yanda ka kashe kuɗinka yawan yanda daga baya za ka zo ka ɗiba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in al'amarin ku ya zama haka, sai sahabbai suka ce fa ma ta'muruna ya Rasulullah, idan irin haka ya same mu ya za mu yi? Sai ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙinsu, kar ku ɗaga hayaniya, kar ku ce za ku yi zanga-zanga, kar ku ce za ku yi juyin juya hali don ba za ku iya ba, za a kashe ku ne a banza. Kar ka ce dole za ka yi waye, za ka yi rubutu, za a zo a kama ka a banza. Kar ka ce dole sai ka ce wane ya daina, ka yi masa wa'azi, in ya karɓa inda ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, in bai gyara ba wasalullah haqqahum, ku roki Allah haƙƙinku. Nan shine shahidin nasihata, wasalullah haqqahum haqqakum, jama'a mu roki Allah haƙƙinmu. Abinda zan faɗa a ƙarshe shine wannan nasiha ce Kamar yadda na ce, na yi ne a kaina da ku. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Kuma wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, ila ma anhakum an. Ba na hana ku ne, ni kuma na manta da kaina ba. Kowa yayi wa kansa hisabi. Ina godiya wa Allah tahaddusan bi ni'matillahi. Ta yi yayi amfani wa wani. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ina godiya ga Allah. Na fara aikin gwamnati tun 1994. Na yi aiki a local government, na yi aiki a state, yanzu ina aiki a federal. Ba na tsammani akwai wani haƙƙi ko guda ɗaya da zan iya tunawa ko in sani ko ni na sani da na taɓa ci da ba haƙƙina ba. Ina roƙon duk wanda ya ji wannan, idan ya san na taɓa aiki da shi ko a ƙarƙashinsa ko a samansa, akwai wani haƙƙi na kwabo da ya tuna wani abu na haram ya shiga hannuna, don Allah ya gaya mun biya. Ni dai a iya sani na yanzu, gwamnatin da na gama aiki a ƙarƙashinta na jiha da na local government, ni ne ma nake bin ta bashi. Gwamnatin tarayya, ni ne ma nake bin ta haƙƙin wasu haƙoƙina, amma ba na tunanin cewa na taɓa cin wani abu na haram. Ina faɗa ne saboda kai ma ka ji, kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, kai ma kai wa kanka. Ba na iya tunanin akwai wani mutum da haƙƙi ya shiga tsakanina da shi, ya mun sana'a ko ya mun wani aiki da ban biya shi haƙƙinsa ba. Ba na tsammani akwai wani mutum da na taɓa karɓin bashinsa na taro da ban biya shi ba, kuma in yi masa jinkiri akan haƙƙinsa. Idan akwai wani da ya san akwai wani haƙƙinsa da ya taɓa shiga hannuna ban bashi ba, don Allah ya gaya mu qabla an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ina faɗan wannan nasiha ne don ta fita waje saboda kowa ya ji, don ya zama hisabi ne a kaina. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gab da zai bar duniya, haka ya zo ya tsaya akan gaban mutane, ya ce duk wanda ya san akwai wani haƙƙi tsakanina da shi, ya zo ya karɓi haƙƙinsa, saboda ya ce wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Ina so in je in haɗu da Allah, babu haƙƙin kowa a kaina na jininsa, babu haƙƙin kowa a kaina na dukiyarsa. Haka ni ma nake fata in haɗu da Allah. Allah Ubangiji ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ya sa mu haɗu da Allah a cikin kyakkyawar haɗuwa, ya raba mu da faɗawa a cikin haƙƙin waɗansu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, takbir.